Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muke zagaye wato duniya domin kawo muku rahotanni daban-daban daga ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu kawo muku wato rahoto na musamman kan yadda wato ƙasar Rasha ke ƙarfafa hulɗa da ƙasashen wato yammacin Afirka. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hulɗa na ƙarfafa tsakanin Rasha da wato ƙasashen yammacin Afirka da ma wasu ƙasashe a wato nahiyar Afirka. Ƙasar Rasha na ci gaba da aiwatar da manufarta a nahiyar Afirka, duk da cewar a hukumance ba ta bayyana wato yin hakan ba a hukumance. A dalili da haka ne dai wakiliya ta haɗa mana rahoto kan wannan batu kamar yadda za ku ji.
Cewa sabon kawancen da aka kulla tsakanin Rasha da gwamnatin mulkin soji a Wagadugu na tafiya sau da kafa, inda hakan ya fito karara bayan aikewa da makaman yaƙi da Rasha ta yi da ma shan alwashin kare shugaban riƙon ƙwaryen Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, da kuma al'ummar ƙasar baki ɗaya. Nan gaba kaɗan ne ake sa ran tawagar dakarun Wagner 100 da ke ƙasar za su ƙaru ya zuwa 200. A cewar jagoran sojin ƙasar, babu wani sojin Wagner da ke a filin daga, sai dai bai kawar da yiwuwar samun su a nan gaba ba, kamar yadda yake ƙoƙarin kawar da jita-jitar cewa suna taimaka musu yaƙi da mayaƙan jihadi. Captain Traore, wanda ya nana da cewar sojojin Rasha da ke a ƙasarsa a yanzu haka masu horar da sojojinsu ne. A cewar wani ɗan ƙasar, Nestor Podesa, da ke kare gwamnatin sojin ya sojojinsu ne. A cewar wani ɗan ƙasar, Nestor Podesa, da ke kare gwamnatin sojin, ya ce ai wannan ba sabon abu bane idan sojoji suka zo don nuna yadda za a yi amfani da kayayyakin yaƙi da aka sayo daga wajensu.
C'est bien clair, c'est une coopération avec État.
Ya ce gamayya ce ta aiki kafada da kafada tsakaninmu da Rasha. Babu wasu kamfanoni na daban yanzu haka a cikin ƙasar nan. Sojojin Rasha ne kaɗai waɗanda kuma za su horar da sojojinmu yadda za su yi amfani da makaman da muka sayo daga wajensu. Kuma wannan ba wani sabon abu ba ne.
À manier ces nouvelles équipements-là.
To wannan sabuwar alaka da Rasha ta kulla da ƙasashen Afirka na nuna yadda shugaba Vladimir Putin ke ƙara nuna kasancewarsa a nahiyar, musamman ma a ƙasashen yankin yammaci na Sahel. To sai dai a cewar masaniyar tarihi Irina Filantova, sojojin na Wagner za su bazu a tsakanin ƙasashe biyar da suka hada da Burkina Faso da tuni suke ciki, da Mali da Niger da Libya har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Russia's interest in
Ta ce manufofin Rasha a ƙasashen Afirka na da fuskoki da dama. Akwai yada farfagandar siyasarta da kuma ƙoƙari na faɗaɗa kasuwancinta da wasu tsare-tsare. Zai yi matuƙar wahala a samu wata manufa da Rasha za ta yada a waɗannan ƙasashen da ta shiga ba tare da samun ribar ta ba.
Is not in Russia's interests.
Tun a shekarar 2018 Rasha ke baza komarta a nahiyar Afirka. A wancan lokacin sun samar da wata yarjejeniya tsakaninsu da mahukuntan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta samar da sansanin soji da ma baiwa sojojin Wagner wata muhimmiyar rawa ta yaƙi da 'yan tawaye, a cewar Fidel Gouandjika, mataimaki na musamman na shugaba Faustin Touadera. Samar da wannan katafaren sansani zai taimaka wa ƙasashen da ke tsakiyar Afirka yaƙi da ta'addanci.
La Russie est prête pour qu'on
Ya ce mun buƙaci Rasha ta ƙara yawan dakarunta a ƙasar mu don ta samu damar taimaka mana yaƙi idan wata buƙata ta taso ta ta'addanci ko kuma masu neman ƙwace mulki da ƙarfi da ke neman wargaza mana zaman lafiya.
Militaire dans la région de la CEMAC.
To yanzu haka dai shirye-shirye sun yi nisa na samar da sansani a Baringo da ke kudancin ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da zai ɗauki sama da sojoji 10,000.
Ƙarshen rahoto kenan da wakiliya ta haɗa kenan kan wannan mamaya da Rasha take yi a nahiyar Afirka da ma wasu wato ƙasashe a nahiyar yammacin Afirka. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Mame kallon sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section.
Tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.